Sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani aiki ne Allah ya fi so? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka sallaci sallah ka yi ta akan lokacinta. Suka ce akwai wani bayan wannan ya Rasulullah? Yace al-jihadu fi sabilillah, jihadin da ka ainihin ciro ka tafi ka je domin ɗaukar ma addinin Allah da gabanka da dukiyarka, ka je gaba ɗaya ma ya zama to duk babu ɗaya, babu ran, babu dukiyar. Domin me? Shi wannan damar shi shigi ne. Domin dama Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ainihin ma'ana wanda aka kashe a wajen fagen yaƙi ku ce ma matacce. Shi ne Allah ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. To da haka ba matattu ba ne, rayayyu ne. Wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan shahidi, ya ce shahidi yana da wani matsayi fiye da ainihin shauran matsayin na mamata. Matsayin shahidi, idan aka kasance aka kashe shi a fagen yaƙi, za ku ɗauko shi da tufar da jinin da komai, ku je ku ainihin ma'ana haƙa rami ku binne shi. Saboda Allah ya ce rayayyu ne, ana hauhawa da rayukansu zuwa ainihin ma'ana farfajiyar gidan aljanna. Kuma farihina bima atahum Allah min fadli, su masu farin ciki da abin da Allah ya ba su na falala da buɗi nasa, har suke bishara liman khalfahum, ga 'yan bayansu wanda ba su riske su ba, akan cewa ku tsaya akan ainihin ma'ana addinin Islama, ku tsaya akan bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya ce man yuti rasula faqad da Allah. In dai ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi Allah, domin ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taba magana ta san ransa ko ta kage, sabanin a yanzu. Domin a yawanci za a ga ainihin mutumin da yake so don ya gyara hanyarsa, ko ya gyara ainihin ma'ana yankinsa, ko ya gyara ainihin ma'ana farfajiyarsa, ko makaraban da suke biye da shi, zai iya aro wata aya ya zo ya ainihin ma'ana faɗa. Annabi ko ya ce mutumin da ya faɗa da ba muka faɗa ba, za mu yi raddi da ita gobe kiyama. Da haka ya kamata mu kawo hankula jikinmu, mu tabbata cewa muna yin abu dan Allah, ba dan wani Allah ba, ba dan a ce mun yi ba. So da haka sai ta aka manzala sallallahu alaihi wasallama bayan wani sai ce birrul walidain, bin uwa da uba. Ya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin kuma wala tanharhuma. Sannan aya tace wa qul lahumu qawlan karima. Idan muka auna da wannan wata aya mai cin karo da kusan wannan, Allah subhanahu wata'ala da zai aiki Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ma'ana da aikensa na saƙo zuwa gare shi na kalma Allah, ko ya musulunta ya tabbatar cewa shi ba Allah ba ne, shi ma abin halitta ne. Da Allah ya ga ya ce fa qula lahu qawlan layyina. Kaga faɗar da aka ce masa, faɗar da za ta ratsa shi. To ka kenan ashe uwa da uba suna da ainihin ma'ana haƙoƙi kamar yadda kake da haƙoƙi a kansu. Ko da ba musulmi ba ne, akwai haƙƙi na uwa da na uba. Wajen addinin musulunci ana aka saba, domin tsakanin kafiri da musulmi babu gado, babu wata wulaya. Saboda me? Saboda addini ya bambanta.
Dan me? Babu gado tsakanin kai da shi. Shi sa malamai suka canne wasu ainihin ma'ana baƙaƙe guda bakwai, wanda daga ciki wannan an haramta gado a wannan shine ishlaka rizqu. To yana daga cikin kafiri ba zai gaji musulmi ba, musulmi ba zai gaji kafiri ba. To saboda haka wajibi ne mu bi iyayenmu, balantana mun taso suna musulmi, kana musulmi, sun kuma ɗabi'otar da kai, sun siffantar da kai ka zama siffa mutumin arziki, ka zama mutum nagari. Domin dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa adibu auladakum ala salati kisal hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti wa qira'atil Qur'an. Wannan wajibi ne a cikin abubuwan da yana yake samun ainihin ma'ana ikhtilafi ko kuma son zuciya. Da aka ce ka ainihin ma'ana lalle farko ka nema ma uwa ta gari, sannan kuma ka sama ma ainihin suna kyakkyawa na mutanen kirki. Ka nema ma uwa ta gari, za ka samu ainihin ma'ana shija'i wanda za ta riƙa ƙarfafa ka akan ainihin ma'ana siffanta wannan ɗa da mutanen arziki. Ba matar da za ka zamanto ka aure ta ba, bayan an haife shi idan ka ce nan can za ta ce. Mai yiwuwa idan ka ainihin shirya to kana tafiya ko kuma wani ɓangare su zama tunda ya fi kusantaka da ita sai ta baje wannan. Domin ƙila shaƙuwar da zai da ita za ta yi cewa ya ta ɗara taka. Kai ma abocin fita ne domin ka je ka nemo abin ma'aish. Su kuma ma'abota zama da su ne domin me nuna musu abubuwan da aka ce su yi. Na ainihin ma'ana makaranta ce an aika shi ya dawo, ko da ba ta san wannan ba, ina ƙarami take ma ainihin kudari zo ɗauko littafinka. Eh, tana da ya ga ya bi abin tiran-tiran, ko da fa ba ta sani ba, kaga ta siffanta da ainihin mace ta gari. To saboda haka, amma ba wanda ya zama to a babu ruwanta, wasu abubuwa kawai na duniya aka sa a gaba. To farko an samu waccan makara, an makara akan mace ta gari kenan. Yayin da aka haife a sa mai suna kyakkyawa. Sai da Aliyu karamallahu wajahu, Allah ya kare da gare shi, Allah ya ainihin ma'ana kare jin kai akan da ya ainihin ma'ana haihu ya samu ɗa namiji, ya je wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bisharar da ya haifi ɗa namiji. Sai ce wani suna ka samu? Ya ce a na sa ma bawan yaƙi. Sai ce na sa ma Abdul Harbu. Sai da na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'a ya Aliyu, a sa mar ainihin Alhassan. To kake da san cewar Hassan da Husaini sai AMB ake sa Hassan da Husaini. Eh, su wa'yancan ɗin ba yan biyun ba ne. Sai da aka haifi wannan aka zuwa kuma haifa wannan. Duk da haka bayan yaye shi an samu cikin wanda daga ciki, sai aka kuma samun ɗa namiji. Ya je wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisharar wannan ɗa. Sai ce shi ko me aka samu? Ya ce bai janye wannan magana ba, Abdul Harbu. Sai ce a'a, a sa mara Al-Husaini, domin ka san shi zaɓi na manzo Allah ai bai yake da kowane zaɓi. Bayan wannan ana nan an yaye shi aka kuma samun ciki, nan ma sai aka samu wani namijin. Da ya koma ya gaya mar bai janye wannan kalmar ba, sai na Rasul ya ce a sa man Muhsin. To kaga duk abin da za a yi zamanto an sami kyakkyawan suna an laƙaba yaro, amma sai ga ainihin suna ko na 'yan dirama ko na wani abin da su ma ba na 'ya'yan nasu ba ne, an makala ne gudun Kada ya ci karo da na wancan, ƙila na wani babban ne ya ce to wannan da ni suke, bari ɗau mataki a kansu. Kai kuma ka ji sunan ya yi ma daidai ka laƙaba. Shine bayan wannan sai aka ce ka ladabtar da shi, ma'ana ababuwa guda ainihin san Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu kimsa wa 'ya'yanmu san a halin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan bi musu fandisho da karatun Alƙur'ani, domin idan ba kira to shauran abubuwan ma ba za su fahimci ba kuma ba za a sani ba. Shine gaba, shine abin da za a ainihin ma'ana dole yaro akan wannan abu. Allah ka sa mu dace. Ko da kawai hada.